Ya kuma halin nan da ake ciki na kunci. To, Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Amma Allah ya yarda za ki fita.
Yes, yaya.
Abin da sai dai in ce haƙuri, sai dai haƙuri. Ai yayanki da shi da iyalinsa, Allah ya musu rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na mai lalace.
Na zo ne batun alƙawarin da kika.
Aisha ke. To yanzu Aisha, kin ce zaki tafi. Idan kin tafi, ina zaki? Kin ce da ƴan uwanki da danginki duk sun mutu.
Ƙwarai da gaske.
Wurin wa zaki?
Yanzu in dai kika samu mun hanya na fita, in na shiga gari zan je in nemi duk inda Abba yake, sai in neme shi.
To zan baki sako. Akwai unguwanmu, kina ji ko? Da zaki a gyaɗi-gyaɗi nake. Idan kika je da gyaɗi-gyaɗi, ki ce a kai ki dangi. Kina zuwa dangi, ki sauka a nan gurin. Idan kin sauka a nan gurin, ni kuma zan buga wa ƙanina waya. Zai zo ya same ki a nan gurin. In Allah ya yarda, ƙanina zai baki abin da zaki je ki ɗauki fansa a gurin Abba. Kin gane ko?
To shikenan.
Ga wannan.
Me zan yi da shi?
Ga hanya can. Ki bi ta wancan hanya. Amma sai kuma misalin ƙarfe 1 Na rana.
Dare?
Kin gane ko? Ki bi hanya. Duk mutumin da ya miki magana a hanyar nan, ki zara wukan nan ki farɗe shi. Ni na sa ki, babu abin da zai faru.
To shikenan. Allah ya sa mu dace.
Na je ni dangi ne, shine aka turo ni nan aka mun kwatance. Anti Ladi ce da mutum.
Ok, ke ce ko?
Eh.
Dama cewa suka yi in tsaya a nan, lalle lalle zaki.
To shi ke.
Bismillah, zo mu je nan.
Aisha.
Lauya. Ina Abba?
Me ya fito da ke? Ya aka kika fito?
Wannan ba sai tambayan ka nake, ina Abba?
Ya za ki yi wannan tambaya? To yana cikin aljihuna. Ki je mana inda kika san kuna taruwa kuke haɗuwa ki neme shi. Za ki neme shi?
Haka ka ce?
Eh, ni yanzu aiki zan tafi.
Ba komai.
Da Allah ku je ki. Me gadi? Mata ku ga mutu. Me gadi?
Lauya. Na ce maka ina Abba?
To Abba yana Kaduna, yana Kaduna.
Kaduna a ina?
A Central Hotel za ki same shi, Central Hotel. Da Allah ki haƙuri, ni fa ba laifi na ba ne. Kin ji? Ba fa laifi na ba ne, na gaya miki. Kin ji? Wallahi ni ban san komai ba. Duk abin da ake ciki ban san komai ba.
Magana kuɗin nan. Ce na magana kuɗin nan.
Ba sa guri na.
Na yi wani business da su ne. Amma I will return the money.
Next time.
Ya zama wajibi, ya zama dole ka gaggauta kama na kuɗin. Kada ka yi wasa da rayuwarka. Yin wasa da rayuwarka akan wannan kuɗin, ka kiyaye. Ka kawo kuɗin nan da gaggawa. Wannan shine magana ta ƙarshe.
Yaushe za ka ban kuɗi?
Zan kawo gobe.
Gobe da wani lokaci?
Around 4.
Ka san ba za mu yi alƙawari da kai ka saɓan ba. In ka saɓa min sai na saɓa ma. Kai ka sani ba zan faraga ma ba. Kuɗi gobe za ka ban?
Zan bayar.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Ƙarfe 4 daidai.
Yes.
Jika. Jika.
Abba.
Aisha. Ya kai da ganki a nan?
Kai zan tambaya akan haka.
Yaushe kika zo garin nan?
Kai zan tambaya haka. Ni na jima a garin nan.
Kin gane Aisha, ba ni da nutsuwa saboda ina cikin wani hali.
Wasu mutane ne suke nema na, suke bina, idan suka gani kashe ni za su yi. Yanzu kina ina to?
Ni ina gurin.
Kina gurin? To ya za a yi? Gaskiya ba na so ma na tsaya ne za su zo su. Kina gidan wani?
Ina gidan wata friend.
To kin gama abin da ke?
Na gama. Barka zo. Ya gajiya?
Aisha, alhamdulillah.
Ya komai da komai?
Aisha, wai ni ya aka yi mawai kika kubuta ne?
Wannan ba matsalar ka bane.
Wato Aisha, ba ni da nutsuwa ne gaba ɗaya. Saboda wani mai gidana ne aka kashe shi. To su kuma duk wanda muke harka tare da su suna zargin ni ne na kashe shi. Saboda yanzu ina fitowa daga ɗakin da yake. Fitowa ta kenan aka je aka kashe shi, kuma aka saci dukkanin kuɗaɗen da ma ake harkar business ɗin tare da su. To shine suke ta faman bina.
To Allah ya kiyaye.
To ina ta so in je in sanar da su ma san yaya su tabbatar da cewa ni ba ni ne abin nan ba, abin ya gagara.
Hard luck, sorry.
But very sorry. But I hope you still love me.
I love you so much.
Thank you very much. Eh, yunwa na ji.
Yunwa ko?
Eh.
To bari a zo a ɗaura maka abinci.
Samu mun da Allah in cajin wayan nan.
Caza ko?
Eh, saboda ba caji a wankin ya ƙare gaba ɗaya.
To shi kenan, bari samu.
To Allah samu mun caji saboda wankin.
Na sa maka caji, na ɗaura maka ruwan wanka, na ɗaura maka saman abinci.
Thank you very much, Aisha. Aisha, I love you.
Thank you.
So, Aisha, idan na yi wankan na ci abinci na yawa, za ki raka ni gidan Bilal? Babban mai gidan ne. To ina so za mu je da ke ki raka ni, saboda kin san na ɗan ɓuya haka, saboda abin ya yi mini haka. Mun je da ke sai ki tsaya ko mu shiga tare da ma saboda saboda je in samu in settling case ɗin nan. Aisha, wai ya kika samu wannan gidan ne?
Na ce maka ba gidana ba ne, gidan wata friend ita.
To why is she?
Ta yi tafiya.
To ke kaɗai kike zaune a nan gurin?
Eh, a yanzu ni kaɗai ne, in ta dawo za ta tafi ta dawo.
Ke za ta daɗe ba ta dawo ki ba?
A'a, ba ta kwana ba.
Aisha.
Kai Abba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan darajar Bilal ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na aikata ma abin da duniya wallahi. Saboda haka darajar sai sa na rabu da kai.
Ya haƙuri Marcus. A ka san kowa ya san zafin ɗan uwa. To kai haƙuri, amma ne ma alƙawari ni gobe zan zo ma da shi tare, za mu zo tare da shi.
Ka tabbatar mun?
Na tabbatar ma, kuma abin da ya sa ka ga na jawo ka nan saboda na san sauran yan uwanka suna da zafi, amma na san kai za ka iya kwantar da hankalinsu. Don haka ne yau ma waya na ce mu haɗu da kai a nan, domin ka san a can idan suka yi mun, ka san ba ni da kyau ne ma sai in ɓata yaro.
Duk kira ka san haka.
Eh.
To shikenan.
Ba komai, ka yi haƙuri, zo mu tafi.
Haka za a yi?
Eh.
Ba fa kai na biyo ba, ba ruwana da kai. Ita na biyo, ita nake so in kama, ta kashe wani lauya ne fa, daga bursun ta gudu fa. Ba ruwana da kai, ka ɗaga ni na gaya maka, ɗaga ni.
Lauya Mahmud?
Eh, shi yasa mun ganka da ita, ba ruwana da kai.
Aisha, calm down. Kin zo gida lafiya? Are you okay? Zauna mana. Zauna. Ki samu ruwa sha.
Ai babu ruwa.
Aisha, kin ga yadda rayuwa take ta juya ko? Wani abu ne ke ban mamaki, shi sa zan tambaye ki. Aisha, kin sha wahala da yawa a rayuwa ta sanadiyata. Kasancewa ki da baki san me wahala ba. Amma a dalili na kin wahala, kin maguzu. Me yasa Aisha har yanzu baki daina sona ba? Really? Kina sona sosai. Na ji daɗi. Aisha, me ya haɗa ki da wannan? Me ya haɗa ki da wannan? Tashi. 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 Tashi mana! Tashi. Tashi. Ni za ki raina hankali? Ni za ki mayar mahaukaci? Kin ɗauka shashasha ne ni, ban san abin da nake ba. To bari in gaya miki. Na shiga guri, na fito, kin je kin kashe mai gidana, kin ɗebe mana kuɗaɗe. Yanzu abu na ƙarshe da zan gaya miki shine, zan tafi da ke gurin Bilal. Ki gaya masa ke kika ɗauka, kuma ke kika kashe min abokina. Kin kashe loya ko? Ke! Na gaya muku, ba ni na kashe shi ba, kuma ba ni na ɗibi kuɗaɗen da kuke zargi da su ba. Wannan yarinyar ita ce ta kashe shi. Wannan yarinyar killer ce, ita ta kashe shi kuma ita ce ta ɗibi kuɗin da ake nema. Saboda haka na kawo ta ta gaya muku da bakinta. Gaya musu! Gaya musu!
Wallahi ba ni ba ne na kashe su. Wallahi tallahi mahaukaci ne. Dan ya ga ina son sa kawai yake mun sharri. Ya haukace, ni kuma tsoro nake ji kai ya kashe ni, dan ni daga ni sai shi ne a gida, sai na ce masa eh haka ne.
Haka ne? Tare kuke?
Hey, ana tambaye ku, tare kuke?
Ba tare ne.
To buware. Ku kuma tsaya gani.
Ke ba zan, bai cika gama kai.
Kada wanda ya gudu.
Dan wanda kashe.
Aisha.
Move! Wallahi ka tsaya sai na harbe ka. Come on, move! Kar ka tsaya na ce. Tsaya.
Aisha, Aisha, ya zaki mun haka Aisha? Aisha, ki kwance ni mana.
Abba kenan. Na daɗe ina neman ɗaukansa. Allah kuma bai yi ba. Sai yau Allah ya ɗaura ni a kanka. Abba, ka jefa ni cikin kunci da kuma matsala da kuma musiba. Allah ya fita da ni. Abba, yau ƙarshen rayuwanka kenan. Kai ma za ka ɗanɗana kuɗarka. Kai ma za ka ɗanɗana musibar da na sha na rayuwa.
Aisha, ina son ki ba Aisha.
Ka yi min lokacin ban san komai na rayuwa ba. Yanzu ko idanuwa na sun buɗe. Abba, ka bi ni a sannu.
Aisha, I love you, Aisha, Aisha.
Zan maka horo da wannan.
Aisha, Aisha, I love you.
Ba ƙauna ba ce haka.
Aisha, Aisha, Aisha. Aisha, Aisha, Aisha.
Bukata sosai da ƙauna sahiba, ki riƙon amana, alƙawari ki ce ba warware tufukar masoya.
Bukata sosai da ƙauna sahibi ya kai roƙon amana, alƙawari kai ya kace ba warware tufukar masoya.
Bukata soyayya kar ki warware.
Tufka, tufka.
Na tafka sona da ƙaunar ki tare.
Tufka, tufka.
Ko janjami na sa suke karki ja da baya.